Wannan masallaci mai albarka kenan Wuse 2, Abuja, don tafsir. Bisa ga horewa da amincewa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai, karantar da mu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Bukatunmu a ɗaiɗaikunmu ko a cikin al'umma gaba ɗaya, muna roƙon Allah Ta'ala ya biya. Abin da yake na sharri ko fitina ko bala'i a ɗaiɗaikunmu ko a matsayin al'umma, Allah Ta'ala ya kare mu baki ɗaya. Muna roƙon Allah Ta'ala, wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ya ƙara mata albarka da zaman lafiya daidai da tunkuɗa dukkan wata fitina ko bala'i ko musifa ko tashin hankali ko kan wani abun da Allah yake ba wata al'umma na alkhairi. Muna roƙon Allah ya ba mu abun da Allah yake kare wata, ya kare mu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na Ramadana, hijira shekara ta 1444. As I earlier announced yesterday, insha Allah, evening tafsir session is for every day, commencing few minutes to 5 till around 6 p.m. or thereabout. While for the weekend, inshallah, Saturdays and Sundays, our lesson is going to between 11 a.m. up to 12, inshallah. For those who are interested in attending English session, should try to be available here, inshallah, for both male. Subhanahu wa ta'ala to continue to guide us aright. Media da ake sanya karatu, na so dai a ce da ba a yi sharing ba sai an gama compiling. Ai haka na faɗa, kuma waɗanda suka yi sun sa yana ta yawo, ba ko numbering ɗin ba a sa a bracket ba, ya zama duka shirme. In za a yi sharing abu, ku riga ba waɗanda suka san yadda ake rubutu su yi reviewing su gani, ku yi sharing. So ni shawara zuwa ko da kwana 2 tukunna sai a yi, ko ya fi da a yi ta yi gutsul-gutsul. Abinda dai kawai na sani shine yanzu akwai media guda 51 wanda ya hada jihohi da dama, kuma mafiya yawa media da yawa, kuma ina ga mafiya yawa lokacin da aka saba ne ko. A gaba na gaba shine kuma sai a samu masu ma'ana. Sannan bismillah. Sai dai abinda zan kara akan tambayoyi, ba ni ake bawa tambaya ba, wasu in zo masallaci sai a taran da tambaya. Ga mai karban tambayan a masallaci, tashi kowa ya ganka. Shi ne da mukarrabansa, in shi bai kusa akwai masu karba, kuna gani ko? To zauna, injiniya. Na biyu, akwai namba da suke barwa ga wanda suke nesa su yi text. Namba ba namba ta bace. Ni jiya yake cewa an ba da namba a tura saurare, sai naga personal sako ne ba tambaya ba. Wannan namba ba ta da alaka ta kusa kai tsaye da ita da shi, namba ce tasu. In kuka tura, su kuke turawa. Sannan in an zo masallaci aka bayar, su ake bawa. Sukan ce min suna samun tambaya ba ta gaza guda 100 kowace rana. 300 ko? Ba ta gaza tambaya 300. Ba mu dama, cikin taimakon Allah bai wuce a amsa tambaya biyu ko uku ba. Kula ga wannan, sukan duba tambayar da tafi muhimmanci ne a zaɓa. So in baka ji taka ba, ba wai da tafi ta muhimmanci ɗaya, ko kuma na biyu mai yiwa an taba amsa ta. Don wani lokaci hoton da suke bani, to kaga ba dama amsa tambaya bana kuma a ƙara yi. In kai ne baka bin darasin, gabanin ka yi tambaya sai ka dage ka bi darussa da aka bi a baya ko tambayoyin da aka amsa. In ka ji babu naka sai ka daga tambaya, amma ba zai yiwu ka yi yau watakila jiya an riga an amsa ta. So yana da kyau mu riƙa kiyaye wannan. In kuma kun bi son tambayoyin ya fi muhimmanci, to sai a mai da tambaya minti 30 da haka. In kuma ba haka ba, a ci gaba da amsa tambaya biyu ko uku, abin da ya sawwaka. Bayan nan sai a ci biyu ukun ko.
To Allah ya taimake mu. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. May Allah forgive our parents, the living and those that passed away. Amin ya them aljannatul firdaus. Amin ya hayyu ya qayyum. Rewardable to perform itikaf in another masjid met mentioned in another masjid outside the ones mentioned by our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Allah ya ƙara lafiya da ɗaukaka. Amin ya hayyu ya qayyum. Masallatai ba ni zaton mun taba amsa ta ko a nan wurin. In na amsa ta shine a majalisin karatu kamar shekara 22. A matsala ta itikafi a wannan shine masallacin harami a Makka da Masjidul Aqsa. Magana mafi inganci, a da da na amsa tambayar, idan zan tuna kamar shekara 23 da suka wuce, ina da fahimtar cewa ba a itikafi a duk duniya sai a masallatai ukun nan. Wannan ita ce fahimtar da nake kai, kuma zan yi bayani a nan gaba kaɗan insha Allah. Amma yanzu ko a masallacin Annur ko wani masallaci da ya kamata. Ita matsala ta addini, in dai kana bincike Allah, to duk inda ka samu dalilin da ya fi naka ƙarfi, sai ka ajiye naka ka ɗauki wannan ka yi gaba. Shi yasa ban taɓa fargaba a duniya ne fatawa na canja ba. Ban taɓa fargaba. In ka kai fatawa kana fargaban ka canja ta, to ka duba ko baka san ilimin ba ne. Saboda wanda suka fi kowa ilimi a duk duniya a tarihi a magabata sun fi kowa gaggawan canja fatawa, irin su Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa rahimahumullah. Sai su haddace maka hadisi miliyan 1, sai su yi fatawa yau, gobe sai su canja ta. Suna iya zama wane ya ce fari ne, wane ya ce baki ne a fatawa. In suka yi munakasha da munazara, sai wanda ya ce baki ne sai ya ce, "To yanzu na gamsu fari ne." Sai shi mai farin sai ya ce, "A ni kuma yanzu na gamsu baki ne." Sai wane ya ɗauki. Saboda me? Saboda zuciyarsu a buɗe take, kawai gaskiya suke buƙata. Ka zo ka yi munazara da wane, kai ka ce haramun ne, ya ce hujjarsa cewa halal ne, shi kuma sai ya gamsu da hujjarka sai ya koma kan haram ne. Nufi so da haka ba kar ka ji fargaban kullum ka yi fatawa ka canja. In a yau zan yi, gobe daga wanda ya fi ta ƙarfi to zan canja. In kuwa kana karatun ne baka san shi ba, amma kana bincike a ilimi, kana research, to babu kokonto dole. Kuma wannan tana ƙara wa ilimi. Dalilin da ya fi naka ƙarfi sai ka ajiye, sai ka ɗauki mai ƙarfin sai ka wuce. Ilimin ta'ala ya ƙara wa ilimin mu albarka. Magana akan itikafi, ka duba cikin littafin Fatawa Siyam na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, mujalladi da uku, ya yi magana akan cewa ƙauli rajihi, magana mafi inganci shine ya halatta a itikafi akan masallaci koma bayan masallatai guda ukun nan. Dalili na farko, ya kafa hujja da cewa ayar Ƙur'ani da kuma tafsirin magabata jumhur sun tafi akan cewa ba akan masallatai. Suratul Baqara da Allah ya ce wala funa fil masajid, Baqara aya ta 187. Allah ya ce kada ku kusanci matanku ku yi mu'amala da su, mu'amala musamman ta aure, alhali kuna itikafi a masallatan. Sai ce kaga a nan wurin babu inda aka yi takyidi guda uku. Dalili na biyu, ya ce fatawar magabata da suka yi rayuwa da sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina ta nuna cewa al'amarin akwai yalwa a cikinsa. Ya ce Malikiya, Imamu Malik, Imamu Shafi'i rahimahumullah, kusan dukkaninsu huɗu a magana mafi inganci nasu sun tafi akan ana akwai halastin itikafi bayan waɗannan masallatai guda daraja a duniya, tare da cewa malaman sun amince in ya fi falala, saboda a cikinsu ɗinki Almasjidul Haram, Almasjid, sai kuma Masjidun Nabi fil Madina, sai Almasjidul Aqsa a cikin Jerusalem a ƙasar Palestine. Subhanallazi asra bi abdihi layla Masjidil Aqsa, ayar farko a cikin Suratul Isra. Kaga an kira masallacin harami, an kira na Aqsa. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, sai suka ce waɗannan uku in za ka samu ikon yi a cikinsu sun fi falala, ya fi daraja, ya fi tarin lada. Sai kuma aka ce, to ya za ku yi da hadisin da ya takaita, hadisin da ya ce la'atikafa illa fil masajid? Wannan hadisi babu kokonto Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta shi, amma Ibn Uthaymin fada cikin Fatawa Siyam a shafi na 493 sai ce ala taqdiri sihhatihi, za mu iya magana in har ya inganta, don duk ba malamai suka inganta ba. Amma Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah yana fahimtar ingancinsa a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadithi na da 76, ya ce wannan hadithi ingantacce ne. To sai mu ɗauki ingancinsa. Hadithin ya ce la'atikafa illa, babu itikafi sai a masallatai uku. Suka ce to wannan laɗin wace iri ce? Idan aka ce la, wace iri ne? Suka ce e, an amince in ka tsananta ka ce la annafiya lil jinsi ne a ka'ida na malaman nahawu, korewa ne kuma sai ta yi taukidi. To idan muka duba, sai suka ce ai nafiyi ba kullun ne nafiyi yake zama nafiyin siha ba. Malamai na qawaidul fiqhiyya, in ka ɗauki irin maganganun Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi, Allamatul Qasim, irin Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, suna ga annafiyu lil wujud thumma sihha thumma al kamal far'ayan ratba. So kore in ku aka zama abun nan ya samamme ne, to sai a zo kuma siha ingancinsa ba, sai mu ce to ya inganta amma bai zama kammalalle yadda ake so ba. So da haka a wurin malaman fiqihu jumhur shine la atiqafa illa fil masajid ath-thalatha ba nafiyul wujud ba ne. Na biyu ba nafiyul siha ba ne, nafiyul kamal ne. Yanzu da kace la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, iri ɗaya take da wannan ladin. To sai mu ce a nan nafiyul wujud ne ko magana mafi inganci nafi siha ne a nan shi. Saboda in ka ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ba abin bauta sai Allah, sai mu ce to an samu abin da ya bauta. So da aka korewan ba a kore samuwar abin bauta ba, an kore ingancin bauta mar ne ko an bauta mar. Shi yasa Bahaushen ya ce la ilaha, sai ce ba da gaskiya. Ai da gaskiyan ba da cikin ma'anar la ilaha illa. Me dalili? Ya fassara ladin ne illallah sai Allah. So da haka suka ce asalin wannan nafiyi nafiyul kamal ne, don hadithin ya da kissa, hadithin la atiqafa illa fil masajid al-thalatha da ya ci karo da Abdullahi bin Mas'ud, sai yake kalubalanta, sai yake ce masa na ga wasu suna yin itikafi tsakanin gidanka da gidan Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari ko shi Abdullahi bin Qais. To tsakanin gidajen su akwai ƙaramin masallaci. Sai ce na ga suna itikafi, kuma Annabi ya ce la itikafa illa fil masajid al-thalatha. Iya tambayan su akai. Yana nufin malamai suka yake bayyana ba su bar wurin su je can shi yafi kamala. Saboda me? Saboda ga su ga masallacin fiyayyen halitta sallallahu alaihi. Ala ayi halin, matsala ce jijiyar wuya akan irin wannan. Suka fi mu tsoron Allah, suka fi mu komai, sun saba akan fahimtar abu. Ba yadda za a yi yanzu a ce saɓani tsakanin Ibnu Uthaymin rahimahullah da Bin Baz da Sheikh Muhammad Nasiruddin Najeriya za su iya kawo ƙarshen saɓanin ba. Da darajar mu da tsoron Allah mu ba mu zo kusa da su ba. Hadha huwa ma nahsibuhum wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allahi ahada. Ɗauka to ya zama ka ɗauke shi don Allah ne, ba wai ka ɗauka don ka ɗauka ne don ka saba wasu ba. Abinda mu ɗauki wanda ya fi ƙarfi da hujja ya kuma kauce wa shubuha, sai mu yi aiki da shi. Haka ake buƙata. So da haka ni ina da fahimtar yanzu kana iya yin itikafi ko a nan ne.
Amma kuma in na ga wani wanda ya ce jijiyar wuya, me dalili? Na san iya da magabata akan haka, kuma har suka bar duniya ba su yi ittifaki ba. So ba dole ba ne sai yanzu mun yi ittifaki. Allah ta'ala a'alam. Tambaya ta biyu, wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina yi wa malam yana lafiya, ina lafiya insha Allah. Menene hukuncin anko na biki a shari'ance? Misali irin wanda mata suke yi na atamfa, haka maza na shadda a lokacin bukukuwa. Allah ya kara wa malam lafiya da imani da yalwan arziki. Da aran ma kuma a ƙara, Allah ya ji kan iyayenmu gaba ɗaya ko? Anko a biki. Ibnu tambaya ɗin a cikin littafinsa na Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, mujalladi na 6 a 5, da cewa halal ne, halal ne in bai mai ba, in bai saba wa shari'a ba. A biki mu ɗinka kaya a matsayinmu na abokanai iri ɗaya, halal ne. Mafhum? Ƙawaye su yi ɗinki iri ɗaya, in bai saba wa shari'a ba, halal ne. Amma da sharaɗi bai saba wa shari'a ba, da sharaɗi babu koyi da wasu jama'ar da Allah ya haramta a yi koyi da su. Ina tsoron ba mu sauƙi akan fatawa ta biki, don mutane sun yi kaca-kaca, sun yi kunnen uwar shegu sunnonin manzon Allah sallallahu cikin biki. Wallahi al'azim, in ka duba bukukuwa a yau, musamman mu da muke rayuwa a nan Abuja, video clips da muke gani a wasu garuruwa, musamman daga garuruwa Kaduna, Kano da makamantansu, gaskiya ta Allah sai mun yi waiwaye a don tafiya. Amma gaskiya wanda ake neman Allah ya musu albarka ba, kwata-kwata ba su yi kama da haka ba. Biki da ake yi shekara 20, shekara 25, 30, kwata-kwata ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa ina da tsoron ba da sauƙi a kai. In kawai sanya kaya iri ɗaya ne, maza su yi ɗinki na gare na mutunci ko jamfa da wando, kaya na al'adarsu ba al'adar wasunsu ba. Ma da za su rufe jikinsu da jiki irin kaya na hijabi da shari'a ta karantar, wannan anko don mu kwaikwayi wasu waɗanda ba mu ba, to addini kuma bai amince da wannan ba. Shi yasa da ya fata suke kafa hujja da hadithi na Ibnu Majah rahimahullah da yake bayyana haramci na koyi da wasu wanda ba su mu ba, da kuma hana sanya kaya libasu shuhura. Hadith thawba shuhura, wa fi riwayatin man labisa thawba shuhuratin albasahu thawba madhalla yawm al-qiyamah. Wannan hadisi iya cikin Sahih na 3606. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata ga ke cewa duk wanda ya sanya kaya libasu shuhura, su kayan alfahari na ɗaya kenan, na biyu da kuma kayan koyi da mutanen da ba ku ba, musamman idan ya zama siffar kayan ta sabawa karantarwan addininku. Idan yau mutum ya sa T-shirt, ya sa wando, ya kiyaye yanayin taron da zai je ko ƙasar da zai, ba laifi ba ne. In ka je cikin wasu mutane ka samu kayan da suke sawa, sai ka saka kayan, matuƙar babu tsiraici a cikinsa, ba laifi kai ba. Amma idan kuma a wurinku ne, to an fi so ka ba da irin wurin. Shi yasa Ibnu Uthaymin ke cewa kayan al'ada da bai ci karo da shari'a ba, wannan yana zama kayan sunna ne a musulunci. Ka duba cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, a in bai saba wa shari'a ba. Don haka in za ku yi biki kuka sanya gada ɗinki na mutunci kuka saka kuka fito da, kuna iya samun lada a wurinsa. Amma kar kuma sanya ankon ku riƙa ɗauka wani abu ne na wajibi.
Da ma wanda bai yi ba, ba a yarda da shi ba a cikin auren. To wannan kuma ya buɗe ƙofa ta barna da zai kawo gaba da ƙiyayya, wannan kuma bai halatta ba. Abin lamarin aure ya lalace. In ka tafi ka ga wai a yanzu sai ka ga an yi an ya tsaya ba a wurin bikin, gafan amaryar ga angon, sai uwa da uba su zo wurin, kuma wai su ma har suna rawa. La ilaha illallah. Allah, mun gode maka daga sa dattawa na ƙwarai suka haife mu. Wallahi mun gode wa Allah. Allah, iyayenmu ba haka suka yi ba, kwata-kwata ba su yi irin wannan al'amarin ba. Yanzu za a zo a yi wannan, in an yi ankon kuma matan ba sa ma hijabi, kawai ɗinkin riga ake ƙwaya ɗaya a saukar da ita har ƙasa. Wata ma tana bayyana tsiraici, amarya sai ta zo wurin kana ganin halittanta a jikinta. Suna kallon ango, suna kallon amarya, su kalli ma abin da shari'a ba ta yadda a kalla ba. Tun daga wurin albarkan auren an riga an rusa nata. Shi za ga auren yanzu albarkar su yayi karanci. Wani auren fa baya kai shekara ɗaya ake fara rikici, baya kai shekara ɗaya daga an yi, in kuka ba su dan honeymoon ɗin nan, daga nan za a fara rikici. Saboda me? Duk waɗannan ake watsarwa, su ne ake lalacewa, albarkan auren ake lalata ta. Ka duba ga hadisin Abu da sauran malamai da dama da suke karanta ma'addaba mu ba. Min babin misal, duba hadisin man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Ga maza ba su da kishin iyalansu, wai mutum ya matarsa saka jiki kaya ta zo wajen, har ana iya ga hatta wai abin da ta saka a jikinta na ciki ba na waje ba, ana ganin layinsa. La ilaha illallah rasulullah. Kishin fa iyali iya daga cikin addini. Ka zama mai kishin iyalinka addini ne. Shi yasa hadisi ya bayyana dayyuth baya shiga aljanna. Dayyuth, protective jealousy, ka zama mai kishin iyali don kare. Wai ka bar iyalinka a fili ko da ita, wani ma ya gaisa da ita, wai a matsayinta na musulma. Wannan ba fa addini ba ne, ba fa musulunci ba ne fa wannan ba. Addini fa bai karantar da mu haka ba fa. Yanzu akwai mazan da gaba ɗaya rashin sanin ya kamata, duk sirri ko a Twitter ko a Instagram, shi da iyalinsa a mota sai ya ɗauki an saka, tana kicin sai sun yi bidiyo sun saka, suna tafiya aikin haji sai sun saka. Iyalinsa wanda ba bai taba ganinta ba a duniya, a Najeriya sama da mutum miliyan 100 sun santa. Saboda mai? Saboda hotonta. Ka gane na farko fa akwai ainul haq. Akwai wanda in ya kalli iyalinka da ida kai a hoto, ko suka burge shi, ko suka bashi sha'awa, ko suna da kyau, ya musu wani irin kallo, dalilin wannan sai su kamu da cuta ne. Kawai gani wani zai, wallahi daga nan sai ka ga cuta ta kama ta, arsa me ke damunta, a yi magani har a gaji, saboda ka watsa sirrin ya haka ya gani. Daga nan sai al'amari ya lalace. Na biyu, ka san a cikin mutane akwai mabarnanta, akwai fasikai. Sanya iyalanka da kake yayyawa, me iya yiwa halittarsu na da kyau, kana tallata su a duniya, kana gayyatan fasikai zuwa. Mugunta ta yi yawa. Waɗannan akwai mahassada, akwai masu mugunta. Iyalinka ba alkhairi ba ne. Mu gane fa social life da iyalinka ba komai ne na public ba. Mu zama masu sanin ya kamata mana, mu zama masu mutunci da sanin ya kamata. Kar mu riƙa bin ko ba muna yi a bawo a da bukukuwan fiyayyen halitta a je filin kiyama ya kori mutane akan Alkauthar, ya ce suhukan lahum. A duniya kuma wanda kake koyi da shi bai ma san kana yi ba, kuma bai ɗauke ka mutum ba, don kai bakar fata ne, kuma kai dan Afirka ne. Kai ka bar can kuma nan ba a yarda da kai ba, kaman jemage. Wajibi sani cewa ba alkhairi ba ne haka. In a zarura iyalinka hoto ya fito waje da sauƙi, amma kai ka ɗauka wai ka'ida ne kowa sai ya ga hoton iyalinka duk kai. Jama'a, ina addini yake? Ina kunya da take wajibi a musulunci? Ina gira a musulunci? Ina suke? Ni fa abin da na sani.
Shine cewa babu dama mijin da ke son iyalinsa ya haka. In ko yana so ya yi haka, to ba ka raba shi da ɗayan biyu. Ku yi haƙuri duk yadda maganar ta yi zafi, ko bai fahimci addini ba. Wannan shine babban abin da zai sa na farko, ko kuma in ya dan fahimci wani abu, ya fi damuwa da koyi da wasu mutane akan addini. Da in ka kunyi wannan fa kishi fa da ake fa da kaga matar ka take yi, ka ba ta son ka, ba ta kishin mata, amma dan kishin da ba kake waya, daga ina ka fito, yaya naga ka daɗe, a bit suspicious ko? Wallahi son ka take. Ita mace idan ba ta son ka, ina ruwanta da kai? Ina ba ruwanta da komai. To in sun sa dan kishin, sai ka dan kyauta mana magana, ki haƙuri gimbiya, na dan tsaya ne muna magana da Malam Muhammadu. To kuma kana Malam Muhammadu, gobe Malam Muhammadu, abin yawa za ta gane wata rana. Da Allah gyara kayanki, ban yadda ba, a'a sa kaza kaza, san ki yake yi. Duk mutumin da bai kishin iyalinsa, ɗayan biyu ne: ko bai santa ko bai san addini santa ko bai san addini ba, akwai kishi. In ya san addini, matuƙar iyalinsa ne, ko bai kaunarta ya riƙe ta, to zai kuma kare ta, ko ba zai bar ta haka a banza ba. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum salam. Ta ƙarshe, ina ga wani ya dace zama na ƙarshe, Ibrahim ko? Malam, tambaya ta ita ce, wanda bai samu ya samu amma bai samu duka ba, jazakumullahu khairan ya shekhana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ni ba shehi ba ne. Ban taba ce maka ni shehi ba ne. Kana faɗa ne a cikin ajiri ne. Yanzu ne kalmar sheikh ta zama mai araha matuƙa da gaske a cikin society. Wanda za ka ga gaba ɗaya gashin aikowa bai gama cirewa ba, sai sha kaya za ka ce ya fadilata sheikh. Wallahi rashin regulating harkar addini ne, babu standardization. An san adadin sheikh nan, kusan kowa sheikh ne, kowa fadilatu sheikh. Jima ta sheikh bayan ilimi, in ka je ka sai da ka san darajarta, ko kai hankalinka ya cika. In kana da'awa, duk shekarun da kake karawa, kana ko ilimin bai karu da yawa ba, hankalinka yana karuwa da basirarka. Daga baya sai ka canja matsayi akan abu da dama. Ni ka bari a Najeriya, in ni ka bari a ce masa sheikh, in ba saboda bai da a karantar da ladabi. Yanzu ka zo manyan malamai a ƙasar nan ka ce musu sheikh, ka ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, Sheikh Ahmad Lemu, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Muhammad Sani Yahaya, Abdullahi Balalau. Sai ka samu wani ɗan lungun su can, shi ma sai a ce wai Sheikh Abdullahi Ibrahim, shi ma ya zama sheikh. Haba jama'a, mu riƙa sanin ya kamata, mu riƙa ganewa kalmar an ta lalace. Akwai da muke magana da shi, yana magana da wani ogansa, takardar neman taimako, sai ya ga hotunan wasu. Ina ga yana nan wurin da muke karatu nasa, ina ce masa Modibo, yan uwa da suke tare da ni sun san shi. Sai a kawo wani abokin aikinsa bigin takarda, sai ya ga neman taimako, sai ga wai kowa shek wane, shek wane. Sai ya ga wasu dattawa daga sama, sai ya ga wasu a ƙasa, wasu ma shek, shek, shek. Sai ce yanzu waɗannan su ma shek. Sai ce waye ba su, a ina aka yi gwada su aka ba su shek din? Sai ya ce a'a, a shekunan. Sai ce so ya sani. Sai ya ce haka kawai ne. Sai ya ce din kamar nan Inyamurai ne, chief haka, saboda su ne kuwa sai a ce chief. Ya ce yawanci ga an ɓata darajarsa. Irin waɗannan title ɗin na addini su ba kowa ya kai ba. Duk yadda matashi ya taso yake karatu, still a bashi a wani mataki ƙarami. Don me? A bari hankali ya karu, shekaru su kai iyaka, sai a bashi shek. So ni ina da fahimtar akwai shekarun da sai an yanka a ce wanda ya kai wani za a ce masa karatu da ɓangaren ilimi da ɓangaren shekaru da ɓangaren experience da cikan hankali, ya kai matakin sheikh. Na tabbatar da akwai da dama da ke jina. Ina ba da shawari ga iyayenmu malamai, da Allah a duba implication ɗin aikin kalmar sheikh. Wani daga an bashi kalmar zai je ya ɓaro wani abu, masu son cin mutunci sai ce to ga sheikh wani ma yayi, kuma wanda aka ba, amma wai shi yanzu shehi ne. A riƙa takaitawa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.
Tambayar shine akan na'am ko bin masbuki sallah, matsala ce khilafiyya kamar ta farko da na amsa. A cikin Majmu'un Fatawa na Sheikh bin Baz rahmatullahi alai, a mujalladi na 12, namba na 148, shi yana da fahimtar cewa Allah ka bi shi sallah halal ne. Wani ya zo ya bi sallan isha, raka'a biyu ya samu, ya tashi zai cika da sai ka zo ka bi shi, yana da fahimtar halal ne. In ka bi masabar Malikiya da bai halatta ba, don masbuki ba liman ba ne a fahimtar su. Amma shi kuma iya da fahimtar halascin haka, dogaro da hadisai da dama, ta atammu bi wali atamma bikum man ba'dakum da makamantanku. So shi yasa Sheikh bin Baz rahimahullah a cikin wannan fatawa yake ga bin masbuki sallah wanda yake cika ta sallar sa halal ne, ka salatin munfaridin ake ɗaukan sa, kamar mai sallah shi kadai ne, wanda kai ka gamsu da shi sai ka ɗauka. Matsala ce khilafiyya, wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi a darasi na biyu insha Allahu ta'ala a watan Ramadana shekara ta 1444. Kalmar Sheikh yanzu shi ko wannan gashi da Shamun yau ɗin nan sanda ya turo min sako, ya rubuta min wai Sheikh, sai ya sa sunana. Wallahi sanda na ji gaba na ya faɗi, gashi na yana zaune, in ce masa, wai ce ka samun Sheikh? Eh.
Recording in progress.
Me na sa ka kai? Na ce a cire. Akwai shekarun da in mun kai, a yanzu dai na san na kai shekara 50 har da ɗan kaɗan. Akwai shekarun da in mun kai, in kun faɗa ba za mu yi musu ba, don ko shekarun sun kai a faɗa. So a yi haƙuri, akwai abin da sai shekaru sun cika. Annabi ya ce a amaru ummati ma bai na sittina wa saba'in. Asalin cikan hankali da kamalar ɗan adam ta kai 60 ta fi tabbatuwa. Ban ce sai mutum ya kai 60 ba, amma ni in ka banni ababe da dama sai an kai 60 years nake ga asali hankali cikakke na experience da tajriba da komai yake faruwa a rayuwa. Ba kuma iya nufin duk mai shekaransa 18 ya fi mai yanzu abin da muke go suke a wajen bikin 'ya'yansu shekaransa 70, wani 80. Mu dai ba mu kai haka ba, amma wallahi ba za mu yi ba. Kuma muna da 'ya'yan da ba musu wannan tarbiyyar ba. 'Ya'yanmu ba su wuce shekara 20 da kaɗan ba za su yi wannan abin da ake yi ba. Don me? Don ba shine gadon gidansu ba. Mafhum? Tayyib. Bismillah, za mu tashi kan aya ta nawa? Aya ta 81 ko? Bismillah.
من الشيطان الرجيم.